أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi sa bisa kyautatawa har izuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku ‘yan uwana masu girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisinsa ingantacce yake cewa, inna Allah la yumli lil-zalim, lallai Allah madaukakin sarki yana yi wa azzalimi talala, hatta idza akhadahu lam yuflita, har lokacin da ya kama shi to ba zai iya tserewa ba, ba zai iya kubucewa ba. Qala jalla sha'anu, Ubangiji madaukakin sarki a cikin Alqur'ani yake cewa, wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu, wance waɗancan garurukan, waccan alƙaryar wadda muka halakar da su, lamma zalamu, yayin da suka yi zalunci, waja'alna limahlikihim maw'ida, kuma muka sanya dangane da halakarsu muka sanya mata lokaci. Duk gari da ƙasar da ake zalunci, to Allah madaukakin sarki ya sanya wannan ƙasar lokaci, a tayin bomb take tafiya. Don haka Allah ya ce waja'alna limahlikihim maw'ida, duk wanda suke zalunci Allah ya sanya lokacin halakarsu, kawai lokaci yake jira. Wannan ita ce sunnar Allah daga cikin sunnoninsa, dokar da Allah yake mu'amalantarta da mumini da kafiri da mutumin kirki da mutumin banza. Wannan doka ce da ta haɗe dukkan duniya da dukkan mutane, domin makomar zalunci shine halaka. Walau kana al-mazlumi kafiran fasiqa, ko da ko wanda aka zalunta din kafiri ne kuma fasiki ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'watul mazlumi mustajaba, addu'ar wadda aka zalunta karɓaɓɓiya ce a wajen Allah. Wa in kana fajiran, ko da fajiri ne, mutumin banza, ɗan giya, ɗan caca, ka zalunce shi ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka sakan ya mun, to sai Allah ya amshe ta. Fa fujuruhu ala nafsihi, domin fajircinsa da shaƙiyancinsa a kansa yake ƙarewa. Bari ma ka ji ɗan uwa abin da zai ƙara ma abin al'ajabi, idan har ka kalli maganar da Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yayi. Ibn Taymiyyah yake cewa inna Allah yuqimu ad-dawlata al-adila, lalle Allah madaukakin sarki yana tsayar da ƙasa, ya ba ta ci gaba, ya taimake ta, ya sanya mata sauƙin rayuwa, al'adila, in ta zama akwai adalci a cikinta. Wa in kanat kafira, Ibn Taymiyyah ya ce ko da ƙasar kafirai ce, ƙasar da suke bautar wani Allah. Yace wala yuqimu ad-dawlata zalima, Allah baya tsayar ya bayar da ci gaba a daular da ake zalunci, wa in kanat muslima, ko da kuwa daular musulma ce, ta musulmi ce. Yuqimuha, malamai suka ce da Ibn Taymiyyah abin da yake nufi yana tsayar da ita, yaj'alha ta tafawwaq, zai sanya wannan ƙasar ta tsere sa'a, ta ɗaukaka, wa ta taqaddam, ta rinka ci gaba wajen tattalin arziki, wajen gine-gine, wajen tsare-tsare. Wannan ƙasar ta zamanto ƙasa ce zaunanniya mai zaman lafiya, komai a ƙasar ya zama arha, komai ya zama cikin jin daɗi, saboda ana adalci a ƙasar, ba a zalunci. Zai bata duk wani sababin buwaya da bunƙasa tattali a duniya, ko da kuwa kafira ce. In ta je lahira, to wannan wani hisabi ne da daban, Allah madaukakin sarki ya sanya su wuta, amma ya sanya su a duniya sun more rayuwarsu. Wa maqulatu Ibn Khaldun, maganar da Ibn Khaldun tana gaskata wannan maganar ta Ibn Taymiyyah. Ibn Khaldun yake cewa al'adlu asasul umran, adalci shine asalin ci gaba da bunƙasa da tabbatar ƙasa da gine-gine da tabbatar tattalin arziki da kwanciyar hankali. Duk ƙasar da ta kasance azzalimai su suke abin da suke so, zalunci yake zagayawa, to wannan ƙasar sunanta halakakkiya, rusasshiya. Ko da kuwa mutane suna zauna a cikinta, za su ɗanɗana kuɗarsu na azabar talauci da musiba kala-kala ta rashin tsaro da halin ƙaƙanikayi. Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun. Ubangijinka bai kasance ba zai halakar da wata al'umma da wata gari da wani gari bi zulmin, bi shirkin minhum, da shirkar da suke yi. Allah ba zai halakar da su ba, kamar yadda Imamul Baghawi ya faɗa a ɗaya daga tafsirin wannan ayar. Imamu Zamakhshari ma ya faɗa haka, wa ahluha muslihun, matuƙar waɗannan 'yan ƙasar suna adalci, suna ba da haƙƙin junansu, suna taimakon junansu, to ko suna shirka Allah ba zai halakar da su ba a dalilin shirkar da suke yi. Shi zalunci, ‘yan uwa, hisabinsa a gaggauce yake, ba a jira sai a lahira. Shi yasa malamai suke cewa babani ƙofofi ne guda biyu Allah yana gaggauta uƙubarsu a duniya, albagwi wal uquq. Yace zalunci da kuma saba ma iyaye. Wasu suka ɗauko ma'anar hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam suka jingina maganar da manzo. A karin magana ta Larabawa suke cewa alal bagi taduru dawa'ir, azzalimi zalunci kansa yake dawowa. Shi yasa Bahaushe ya ce idan zaka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere. Ta ce sharri, Bahaushe ya ce sharri kwikwiyo ne, mai shi yake bi. Duk wanda kaga ya yi sharri, ya shuka sharri, ko bayan daɗewa to ka jira zai girbi sharri. Duk wanda ya shuka zalunci ka jira shi, ka ba shi lokaci, sai ya girbi zaluncinsa. Wannan ƙa'ida babu kokwanto a cikinta, ƙa'ida ce tabbatacciya da waƙi'in rayuwar al'umma ya tabbatar da ita. Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa akan duk wanda aka zalunta, ya ce wa izzati wa jalali, na rantse da buwayata, na rantse da girmana, na rantse da ɗaukakata, la'ansurannaka walau ba'da hin, wallahi sai na taimake ka ko ba jima ko ba daɗe. Duk wanda aka zalunta ya ɗaga hannu ya addu'a, to sai Allah ya yi wannan rantsuwar, ya ce zan taimake ka ko ba jima ko ba daɗe. Aina Namarud, ina Namarudu, allazi baga wa tsaga, Namarudin da ya zalunci, ya yi girman kai, wadda'a li nafsihi rububiyya, ya yi da'awar cewa shi Ubangiji ne, ya a ƙarshensa ya ƙare. Sauro Allah ya aiko ya shiga hancinsa, shine dalilin halakarsa. Sauro yake shiga ya bi ta hanci, ya je ƙwaƙwalwa, ya hargitsa man lissafin ƙwaƙwalwarsa, ya yi ta ihu, ya fita daga karagan mulkinsa a guje. Haka Lamurudu ya mutu yana ihu. Allah bai turo man wani mala'ika ba, ko wani aljani, ko dutse daga sama, ko wasu mutane su zo su yaƙe shi. A'a, da sauro ya yi amfani, domin lalle rundunar Ubangijinka, Allah madaukakin sarki ya ce, tana da yawa. Wa ma za kanat aqibatu fir'aun, menene ƙarshen ƙarshen Fir'auna lokacin da ala fil ard, yayi ɗagawa a ban ƙasa, wa ja'ala ahlaha shi'a, ya sanya mutanen Misira ƙungiya ƙungiya, ga 'yan first class 'yan ƙasa, ga 'yan second class, ga masu jin daɗi, ga bayi, ga 'yan mowa, ga 'yan bora. Yastad'ifu ta'ifatan minhum Wasu ɓangare na ƙungiya yana ƙasƙantar da su wata tawaga, yuzabbihu abna'ahum, yana yanka ‘'ya'yansu maza, wa yastahyi nisa'ahum, yana bautar da matansu. Wa kaifa kanat aqibatu Qarun? Ya ƙarshen Qaruna yake, wanda yayi ɗagawa, yayi zalunci saboda ni'imar kuɗi da arziki da Allah ya mushi, ya fito, fa khasafa Allahu bihi wa bidarihi al-ard, Allah ya halakar da shi, ya sa ƙasa ta buɗe, yayi ƙasa da shi, ƙasa da gidansa da arzikinsa gabaki ɗaya suka halaka. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura. Allah ya ce wannan shine riƙon Ubangijinka yayin da ya riƙi kowane gari ko kowace ƙasa, wa hiya zalima, in ƙasar ta zama zalunci ne yake wakana. Inna akhdahu, lalle riƙon Allah, alimun, mai raɗaɗi ne, shadidun, mai tsananin gaske ne. Duk ƙasar da zalunci, to za ka ga ƙarshenta kenan. Duk azzaluman shugabanni ƙarshensu kenan a tarihin duniya. Duk azzaluman masu kuɗi ƙarshensu kenan a tarihin duniya. Duk azzaluman talakawa ƙarshensu kenan a tarihin duniya. Ku duba ƙissar Baramika lokacin daular Abbasiyya. Ƙabilar Baramika sun yi tashi, sun yi ministoci, sun zama gwamnoni, sun zama shugabanni, sun yi ɗagawa, sun kama wanda suke so, sun cutar da wanda suke so, har lokaci ya kai su aka ɗanɗana musu baƙar uquba. Har ɗaya daga cikin ministoci ya wayi kansa da ɗansa a cikin kurkuku, cikin duhu, sauro yana cizansa, yana cikin bala'i. Ɗan ya zaburo ya taɓa babansa ya ce, ya baba, bayan umarni da muke da hani, da kuɗi da hutu da mulki da fantamawa, dubi yadda lokaci ya canza mana ya baba, zuwa ɗauri da sanya munanan tufafi da sauro da masifa da uquba ta yau da bai ta gobe. Wani irin hali ne cikin lokaci ƙanƙane Allah ya canza mana halin da muke ciki? Baban ya ce, ya ɗanɗana, wata addu'ar waɗanda aka zalunta ne suke yin ta a cikin dare, mu mun gafala, muna tarafkannuwa, muna abin da muka ga dama, shi kuma Allah bai gafala da ita ba. Ita ce yanzu ta juyo mana, mu ma muka shiga cikin ƙasƙanci. A wannan dai daular, wata mata an ƙwace mata gonarta, an cutar da ita, an zalunce ta, an mata bulala. Bayan an gama, shi shugaban ya kalle ta ya ce, to in miki nasiha ma, da izgili ya ce, to ai tunda kina zaton an zalunce ki, an cuce ki, ki tahi tsakiyar dare ki yi addu'a mana. Suka bushe da dariya, tunda ku kuna takamar da cewa addu'a in an zalunce ku addu'a kuke, to ku je ku yi. Wannan matar ta tashi wata guda, wata guda, zallar wata kwana 30 tana addu'a a cikin sulusun lailin, shi ana mabulala. Ta fito ta ce, na gode da kai mun nasiha, madalla da nasiharka, ka yi mun nasiha, ka tuna mun Ubangijina. Na je cikin dare na faɗa ma Ubangijina, yau ga yadda ta koma a gare ka. Ta ce zalunci duk yanda ya kai ya kawo, ƙarshensa nadama da bala'i. Yau ga ka cikin musiba, ni kuma gani Allah ya mayan min da duk abin da kai min na ba daidai ba, kuma ina zaune cikin kwanciyar hankali. Da haka ya kai ɗan uwa, ya kai miji, ka guji zaluncin matarka. Ya kai ɗan uwa, ka guji zaluncin ‘yan uwanka maza da mata a gadansu da aka baka kana babba ko a wani abu na haƙƙinsu. Ya kai alƙali, ya kai security, ya kai shugaba, ka ji tsoro zalunci, kada ka tsaya a sahun azzalumai ko suwaye waɗannan, domin ba abin da za su yi ma. Ayyuhal murabbi, ya kai mai tarbiyya, malamin makaranta da uba, Ka san Allah yana kallon ka, kada ka sanya zalunci a cikin al'amarinka. Ya kai wanda ka ɗauki ɗan aiki a shago ko a gida ko ɗan ƙwadago ko a masana'anta ko a wajen aiki ko mai taimaka ma, ka sani ba za ka tsira ba duk wanda ya zama abokin faɗansa a lahira Ubangiji maɗaukakin sarki. Ka saurari maganar Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa salasatun ana khasmuhum yawmal qiyama, abubuwa mutum uku ni ne abokin faɗansu ranar tashin alkiyama. Awwaluhum, na farkonsu, rajulun wa rajulun, da mutum ista'jara ajiran, wanda ya ɗauki ɗan aiki, fastaufa minhu, ya cika mishi aikinsa, walam yu'ti ajrahu, shi kuma bai bashi ladansa ba, to abokin faɗansa ne a lahira. Wa zulmu yakunu a'azam, zalunci zai zama mafi girma idan ya kasance a haƙƙin dukiyar al'umma da sakaci da mulkin da aka baka na al'umma, da yin wasarairai da kwashe kuɗi da ƙyale al'umma cikin talauci, cikin mugun rashin tsaro. To wannan shine zaluncin da yafi kowanne, domin cutarwarsa tana haɗe dukkan al'umma baki ɗaya. Allah ya ce wa qad khaba man hamala zulma, haƙiƙa ya taɓe, ya shiga uku, ya lalace wanda ya ɗauko zalunci ya zo lahira da shi. Ya kamata ayoyi da yawa da hadisai da yawa da ƙissoshi da Alƙur'ani ya bayar da hadisai suka bayar duk sun tabbatar mana da makomar azzalumai. Don me aka faɗa mana wannan a cikin Alƙur'ani da hadisai? Don mu shiga taitayinmu, mu tsira daga zalunci. Abu na farko, ya kamata da shugabanninmu da 'yan kasuwanmu da talakawanmu kowanne ya yi wa kansa ƙiyamun laili da katangar ƙarfe dangane da zalunci. Zalunci bala'i ne, yana rusa al'umma gabaki ɗaya. Shugabanni, musamman alƙalai da security, ya kamata su yi hukunci tsakani da Allah, abin da hukunci ya tabbatar ba tare da karkata ba ga wajen kowa. Wannan shi yake tabbatar da ƙasa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya ci halakar da wata al'umma saboda idan manyan su sun yi laifi ba a tsayar musu da hukunci, amma in raunanan su sun yi sai a tsayar musu. Da haka alƙalai da 'yan sanda da DSS da sojoji da dukkan wani mai ɗamara wajibi ne ya tsaya tsayin daka wajen yin adalci a harkarsa. Idan kuma bai yi ba, ya rusa kanshi kuma ya rusa ƙasarmu, domin ƙarshen abin da ƙasar za ta kasance wargajewa da lalacewa da shiga cikin kunci da bala'i, don zalunci baya ɗorewa. Ya kamata a daidaita al'amura, a sanya al'amura a yanda suke, a yi shari'o'i na adalci akan kowa, ko akan shugaban ƙasa, ko akan gwamna, ko akan kwamishina, ko akan kowa. A tsayar da doka guda ɗaya da ake tafiyar da ita a shugabanci. Ba ruwanka da zanga-zangan masu zanga-zanga, ko zagin masu zagi, ko ɗaurin masu ɗauri, ko tsigewa daga kujerarka. Ba ka ɓangaren talakawa, ba ka ɓangaren masu kuɗi a matsayinka na mai kuɗi, a matsayinka na alƙali. Duk abin da za a ce kawai ka yi adalci, ko da za ka rasa kujerarka, ko da talaka za su fito su yi ta ma alƙunutu su yi, kai dai ka yi adalci. Ka san aikin banza suke in ka yi adalci. Adalci shi yake tabbatar da al'umma ya jama'a. Wajibi ne alƙalai su tsaya su yi adalci a kotunan musulunci, a kotunan majistiri da kotunan arna da maguzancin, duk a tsaya a yi adalci, domin adalci ko da da kafirci Allah yana taimakon al'umma. A tsayar da doka ga baki guda ɗaya. Alƙali baya jin tsoron zargin masu zargi, ko baya jin tsoron cirewa. Matuƙar alƙalai nawa, su Imamu Shafi'i, su Imamu da yawa, ka tsaya ka ga yadda suka yi hukunci, ka je ka karanta tarihinsu, yadda suka tsayar da hukuncin gaskiya akan Amirul Mu'minina. Ka je ka duba yadda suka tsaya suka daidaita shugaban musulmi ga baki ɗaya da bai Yahude wanda ba musulmi ba, Aliyu bin Abi Talib, a gaban alƙali. Saboda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce alqadiyani fin nari, alƙalai biyu ‘yan wuta ne, walƙadi fil janna, alƙali ɗaya ɗan aljanna ne.
Da haka shi alƙali abin da yake kallo ya zai wuce, ko kafiri ne yana kallon ya tarihinsa zai yi kyau. Me yasa kafiran alƙalan a Amerika, a Faransa, a Turai suka riƙe mutuncinsu? Kowa tun daga kan shugaban ƙasa har gwamnoni da 'yan majalisa suke jin tsoron alƙalai. Me yasa mu nan Najeriya ake wasa da alƙalai yanda ake so? Saboda sun bar darajarsu, kuma su ne suke saita al'umma. Ya kamata alƙali kai ji tsoron rigimar talaka, kuma kai ji tsoron hukuncin shugabansa. Kawai ya tsaya gaskiya. Ka yi wa gaskiya abin da shari'a ta kama, a cire wani a cire shi, ko da duk zanga-zangar da za su yi, duk bala'in da za su yi su yi. In ta kama ka a cire shi, ka a cire shi, duk yanda za a cire ka gobe a cire ka daga hukuncin, sai me? A cire ka kayi gaskiya, wallahi tarihi ya rubuta sunanka kuma Allah ya sani. Abinda ake so kawai ka kalli menene gaskiya. Wannan shi kaɗai yake zaunar da ƙasa lafiya. Amma in aka shiga wannan, in muka tafi a yanda muke tafiya yanzu, wallahi ba za wannan tafiyar tamu ba za ta haifar mana ɗa mai ido ba. Za mu shiga cikin bala'i da masifa. Ya kamata mu dawo. Sannan mu a matsayinmu mu duba mu ga cewa me Allah da wannan tarihin kaɗan daga cikin dubbunai da na baya na misalai, kai talaka me za ka yi? Ba faɗa da zanga-zanga da rigima za ka yi don azzalumai sun yi zalunci. A'a, kai da kake da makamin da ba wanda yake da shi, ka tashi cikin dare a sulusun lailil akhir mu faɗa ma Allah. Wannan duk abin da ake yi yanzu ku duba ku gani fa a ƙasan nan, dubban mutane duk da tsananin talaucinsu an hana su zuwa gona saboda insecurity, saboda babu tsaro, an hana su buɗe kasuwancinsu. Dubban ƙauyuka sun tashi daga aiki sun bar tsatsansu da mahaifarsu. Yanzu kuma an shigo birane, makarantu ake zuwa, an je jami'ar Sokoto an yi baki ta kashi, an je ta Katsina Funtuwa an ɗauka, an je ta Zamfara an ɗauka. Me ake nufi? Duk an firgita. Yaushe yaranmu a jami'o'i ma za su tsaya su yi karatun kirki? Suna firgice, wasu ma gabaki ɗaya sun bar jami'o'in sun tafi gida. An hana mu noma, an hana mu kasuwanci, an hana mu zama a gidajenmu, kuma yanzu a zo a hana yaranmu karatu, kuma muna da gwamnati. Wannan wata irin gwamnati ce? Gwamnatin da take tunƙaho za ta kai wa wata ƙasa hari, tana cewa a 24 hours za ta sauke gwamnati. Gwamnatin da sojojinta suke fitowa su riƙe lasifika su ce mana sun shirya, a ba su umarni za su gaba. Amma Turji a cikin daji ya gagare ku, ya fito yana ma ikirarin cewa zai kashe mutane. Ina gwamnati take? Wani 'yan sanda muke da su? Wasu irin sojoji da DSS muke da su? Wasu irin shugabanni muke da su? Wasu irin ministocin tsaro? Babban minista da ƙaramin minista duk 'yan Northwest ne, ɗaya ɗan Zamfara, ɗaya ɗan Jigawa. A Northwest ɗin kuma inda kuke ake wannan bala'in, ku tare a Zamfara man gabaki ɗaya. Ina tsofaffin sojojinmu? Ina tsofaffin shugabanninmu? Ina sarakunanmu? Ina malamanmu? Ina al'amuranmu? Haka kawai za mu zauna mu lalace? Wannan zaluncin wallahi in ya ci gaba ba zai tsaya ba fa a ƙauyuka, sai ya zo ya tashi biranenmu. Muna ji muna kallo. Muna da gwamnati, muna da 'yan sanda, muna da DSS, duk wani rahoto sun sani. Ko mutanen nan a waya ake hira da su, ina suka samu sabis? Wanda ya magana a waya haƙoyayye ne shi. Ina jejin da muke da akwai da ya ƙi da ba za a yi kiliyar jejin ba cikin awa 24? Me ake jira? Haɗan tawaye ya fito yana hira, yana barazana ga rayuwar al'umma kusan shekara ɗaya, kuma yana cin karansa ba babbaka, har yanzu ba a gan shi a ƙasa ba. Wallahi ƙarya ne, ba da gaske ake ba. Ba wata gwamnati da za ta yi da gaske irin sojojin Najeriya da DSS security Najeriya, inda gaske ake, wani ɗan iska ya tsaya. Wallahi ba kangararre sai bararre. Duk wanda kaga ya kangara, wallahi barinsa aka yi. To wannan zaluncin ne muke tsoro kai ya halakar da mu saboda abin da ake yi a ƙasar. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Sannan mu kanmu a cikin talakawa, zaluncin da muke wa junanmu, mu yi tawassali ga Ubangiji maɗaukakin sarki mu daina wannan zaluncin. Yanda za mu yi addu'a don haka, Muna fata ya ku ‘yan uwa masu sauraro na, ku sanya wannan a cikin ƙwaƙwalwarku da tunaninku da aiki. Daga yau duk sallar da muka yi a sujada mu roƙi Allah, ya Allah, duk wanda yake da hannu ko yana da ikon ya hana ya ƙi hanawa, ko yana da ikon ya yi wani abu bai yi ba, ya Allah, yanda ka tashi garurukanmu daga aiki, Allah ka tashe su daga aiki. In mulki yake takama da shi, ya Allah ka ƙwace mulkin. Ya Allah, duk wani mai mulki da yake zaluntar mutane, Allah ka tafiyar da shi. Ya Allah, duk mai mulkin da zai taimaki mutane ya amfanar da su a rayuwa, Allah ka tabbatar da shi akan mulki. Mu gaya wa Allah, mu yi wata, wata 2, wata 6, a duk sallolin darenmu, a duk azumin nafilanmu, a duk sallolinmu, mu gaya wa Allah wannan. Mu jira wa azzalumai ido, mu ga yadda abin zai faru. Allah zai canza mana, muna da hope da Ubangiji maɗaukakin sarki. Kawai abin da Allah yake jira mu koma gare shi, mu faɗa mashi, mu ƙasƙantar da kanmu mu faɗa mashi. Wallahi ba wani yanda ya tafiyar da Fir'auna, ya tafiyar da Namarudu, ya tafiyar da Ƙaruna, ya tafiyar da Samudawa da Adawa, ya tafiyar da duk wani ja'iri a duniya. Allah ya ce ka allam taghna bil amsi, kamar jiya ba su ne ba suke cikin fantamawa, mun tafiyar da su sun zama tarihi. Wallahi wannan kafiran, wannan azzalumai na yanzu ƙananan azzalumai ne, tafiyar da su ba wani abu ne ba a wajen Allah. Ba su kai wa'yancan mulkin ba, ba su kai wa'yancan sojoji ba, ba su kai wa'yancan ƙarfi ba, ba su kai wa'yancan tabbata ba. Wannan 'yan tenuwa ne, 'yan shekara 4 ne ko 8, ina mulkin yake? Mulkin da ka san lokacin ga lokacin can yana ma ƙaraura, an ajiye ma date sai ka sauka, ko kana kuka ko kana dariya. Mulki ne? Kujera askin da in ka hauta sai ka sauka? To tafiyar da su har wani abu ne a wajen Allah. Naka mu gaya wa Allah, kuma ba wani sentiment. Azzalumai gabaki ɗaya, ko na ina ne, ko na 'yan jam'iyyata ne, ko na siyasa ta ne, ko ƙabila ta ne, ko a cikin musulmi suke, duk inda azzalumi yake Allah ka tafiyar da shi. Wannan ita ce addu'a, ba ma sentiment. Ko a wanda nike so ne, in azzalumi ne shi, Allah ka tafiyar da shi, domin ba abin da zai ma a rayuwar duniya. Duk wanda ka ji ya makance sai wanda dan ya samu, to bai yarda arzikinsa a wajen Allah yake ba. Wanda ya yarda Allahu huwar razzaqu dhul quwwatil matin, wallahi baya shakin. Duk wanda ya zo, in Allah ya arzikinka yana nan sai ka samu. Na Allah, mu koma ga Ubangijinmu, mu yi hope da Allah, mu riƙe shi, mu kyautata niyyarmu, mu ƙyale zage-zage da cin mutuncin juna da tozarci da abubuwa, mu ƙyale, mu koma ga Allah. In an zalunce ka, koma ga Ubangiji. Allah ƙofarsa a buɗe take. Yujibu da'awatad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ku kiraye ni, ku yi imani da ni. Allah haka yake faɗa mana, mu kira shi, mu yi imani zai iya, mu sallama mishi, mu yarda shi ne mai yi. Kaga cikawa da bismillah, Allah da kiftawar ido zai cika. Ya Allah, ka cika mana addu'o'inmu. Allah ka amsa mana duk abin da muke kira zuwa ga wajenka. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, duk shugaba ko alƙali ko security azzalimi, ya Allah ka san yadda zaka kama shi, Allah ka kama shi da laifinsa. Ya Allah, masu gaskiya a cikin shugabanni da alƙalai da sojoji da DSS da 'yan sanda da dukkan security da dukkan ma'aikata da 'yan kasuwa, duk mai adalci da gaskiya, ya Allah ka taimake shi, ya Allah ka ƙarfafe shi, Allah ka bashi kariya, Allah ka cika mishi burinsa kafin ya mutu, kuma ka sanya aljanna ta zama sakamakonsa. Duk azzalimi, ɓarawo, maƙetaci, mai cuta al'umma, Allah duk muƙaminsa Allah ka tafiyar da shi. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, waɗannan 'yan tawaya masu sace mutane, masu zaluntar mutane, masu kama al'umma, masu kashe al'umma, Allah ka san su, Allah ka mana maganin su. Allah da su da wanda suke taimakon su, da wanda suke ba su labarai, da wanda suke aje musu kuɗin su, da wanda suke ba su masauki a birane, ya Allah duk ka san su, Allah ka tafiyar da su. Allah ka mana maganin su ko su waye, ya zal jalal wal ikram. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan kuncin rayuwa. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan kuncin rayuwa. Allah ka taimake mu da taimakonka, ya zal jalal wal ikram.